Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da fatan muna lafiya. Kar ku manta dai a ƙarshe ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update, wacce ta fice wajen kawo muku al'amura da suka danganci harka da banki da sauran harka kuma da kuɗaɗe da labarai ma akan kuɗaɗe. Ku danna mana subscribe, kar ku manta dai, a wannan sashen namu ko kuma wannan tashar tamu mai kawo muku wannan muhimmin bayani. A yau zan ɗan yi magana ne akan yadda customer za ka yi printing ɗin statement of account ɗinka, ka tura email ɗinka ko kuma ka tura wani bankin da kanka. Da farko dai, abin da nake so ka gane shine idan za ka yi printing statement of account ɗinka, to dole sai ka buɗe internet banking ɗinka. Kana buɗe shi, za ka jawo shi haka, sai ka taɓa account statement. Kana taɓawa, za ka iya requesting ma kanka, ma'ana ka tura personal email ɗinka shi statement ɗin kenan. Gashi nan statement request, kana danna shi haka zai baka dama ka selecting account. Idan kai selecting account ɗin, ko kuma abin da ya fi kamata yanzu, bari in kunna maka bidiyo ka ga yadda za ka yi shi request ɗin statement of account ɗin naka. To ga bidiyon dai zan kunna maka shi, sai ka kula sosai. Gashi nan na kunna shi haka yadda na gwada na jawo shi ɗin nan ɗazun nan, yanzu ma ka ga ya buɗe. Yanzu gashi zan yi requesting ma kaina statement ɗin. Gashi nan na selecting account ɗin, sai yanzu in selecting wannan date, kamar misali 4 ga watan yau ne, ga watan yanzu, wannan watan zuwa 8 ga wannan watan. Gashi nan na selecting, sai in danna statement ɗin. To zai tafi email ɗin da na buɗe account ɗina da shi. Gashi ya nuna success, ya tafi email ɗin da na buɗe account ɗina da shi. Shi babu wani damuwa tattare da wannan al'amari. Sannan send statement to third party, za ka iya turawa wani bankin statement ɗinka ko ka tura ma wani daban. Gashi nan ina so in gwada yadda za ka bi ka tura ma wani bankin shi, ka tura ma wani bankin ko kuma ka tura ma wani email ɗin naka. To gashi duk za ka yi selecting ɗin wannan wajajen, gashi nan. Su applicant ɗin, su select a role, su destination inda shi statement ɗin kake so ka tura. Za ka iya zaɓar bankin da za ka tura ma, ko Access Bank ne ko Zenith Bank ne. Misali idan suna neman statement of account ɗinka, ba sai ka zo bankin ka ba, da email ɗinka za ka iya shiga a nan ka tura musu da shi application ɗin statement of account ɗin naka zuwa wannan bankin. Saboda yawancin mutane masu mu'amala da bankuna da yawa suna zuwa banki su ce a ba su statement of account. To za ka iya requesting da kanka ta internet banking ɗinka ka tura ma shi wanda kake so ka tura ma, either ko banki ne dai ko kuma third party ne haka, za ka iya tura masa. Gashi nan za ka selecting applicant ɗin ka tura musu, gashi nan, amma za a caje ka ₦20 a duk shafi ɗaya a wannan statement ɗin da za ka tura musu. Sannan kuma za ka iya tura ko feji nawa kake so. Sannan za ka rubuta remark duk dai gashi nan. Idan ka yi, to insha Allahu ba ka da damuwa, zai tafi. Gashi nan ₦40 za a caja a shafi biyu da sauransu kuma dai. To wannan shine ƴar ƙaramar hanya da za ka yi amfani ka tura statement of account zuwa wani bankin ko kuma zuwa ga third party. To kar ka manta dai a ƙarshe ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Za mu ci gaba da kawo maka labarai da suka danganci mu'amala da banki da harka da kuɗi na yau da gobe. Mun gode, kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa ka kuma danna subscribe. Mun gode.